Ba ma korar Ruben Amorim ba, a'a, wane ne zai maye gurbinsa a Manchester United? Wane mai horaswa za a kawo a wannan gaɓar? Kamar yadda stakeholders na Manchester United suka faɗa, sun kori Ruben Amorim saboda sun zo daidai gaɓar da suke ganin ya fi cancanta su raba gari da mai horaswa. Suna gurbi na shida a gasar cin kofin Premier. Ya makomar ƙungiyar za ta ƙare zuwa ƙarshen kaka? Suna buƙatar wani mai horaswa wanda suke da yaƙinin zai iya ɗaukar ƙungiyar ya ƙare da ita a babban matsayi a gasar cin kofin Premier. Me matsayin? Zuwa Champions League. Me fatan nasu? Zuwa UEFA Champions League. Duk wani mai horas wanda zai shigo Manchester United yanzu, primary assignment ɗin da za a basa shine ya za a iya ɗauki ƙungiyar ya kai ta kofin zakarun nahiyar Turai na shekara ta 2026-2027 mai zuwa. Wannan shine target ɗinsu. Idan har mai horas wanda zai zo Manchester United ba zai iya wannan abun ba, za su raba gari da shi. Sai kuma wani babban abu da ya sa Ruben Amorim suka raba gari da Manchester United: falsafa, philosophy, tsari na gudanarwa. Sannan sai wani babban abun da zai zama duba wanda ƙalubale ne akan duk wani mai horaswa na Manchester United. Team ne wanda yana da system, system ɗin da idan za ka yi deviating daga kansu, za ka sauka akan wannan line, za ku iya raba gari da su. Daman bayanai sun daɗe suna fita, akwai kariya da shi Ruben Amorim yake samu daga wajen mamallakin kaso 25, Sir Jim Ratcliffe, wanda ya kasance shine yake da ruwa da tsaki wajen cefanar da 'yan wasa da kuma siyo wasu, gyaran filin wasa da dai sauran wasu abubuwan da zartar da hukunci. Yana samun goyon baya daga wajensa, shi yasa tun ma ba a kore shi a Manchester ba. Saboda Amorim ya sha faɗa, ba zai canja philosophy ɗinsa ba sai dai idan za su canja mai horaswa. Ba zai canja tsarinsa ba sai dai idan za su canja mai horaswa. Amorim wani mutum ne wanda shi yana da tsaya akan kalmarsa. Da haka Manchester United su kuma sun ɗauko wani sabon ginin gina wata tawagar da za a gina matasa wanda za a more su tsawon shekara 8 zuwa 10. Unfortunately, wanda aka gina system ɗin da shi, Erik ten Hag, sai suka samu saɓani da Manchester, suka raba gari. Bayan zuwan Ruben Amorim, Manchester United ta buɗe min ƙofar ga falsafarta, ga abin da take so ta cimma domin ta gudu ta tsira tare daga lissafin marketing, kasuwanci, achievement, yawan ɗaukar kofuna, system development, shirya tawaga da za ta kasance za ta iya ja da kowace ƙungiya a kowane mataki na duniyar wasanni. So amma Amorim, idan kuka tsaya kuka kalla, ya fara rigima da ƙananan yara ba matasa, ba Garnacho, ba Sancho, Mainoo benci, bai da dai sauransu. Yana so ya bujuro da wasu sabbin abubuwan, duk da shi ma ya fito da wasu, yana so ya nuna su a duniya. Sannan Manchester United, wasu daga cikin manyan suna ganin irin tsarin da ake tafiya, nasara yau gobe faɗuwa, ana buƙatar a samar da sauyi na tsarin gudanarwa. While shi kuma Amorim ya zo da wata falsafar da ya ce yana fata ya yi shekaru akalla 20 kamar yadda Sir Alex Ferguson ya a Manchester shi mai. Kuma shi a wannan system ɗin dole sai an yi haƙuri, an yarda da shi, an yi haƙuri, an jure, an yi trusting ɗin system ɗinsa, sannan za a samu nasara. Su kuma Manchester ba sa buƙatar su yi ƙasa, ba sa buƙatar a samu matsalar kasuwanci, ba sa buƙatar su fita daga cikin jerin manyan ƙungiyoyin da su ci gaba da wakiltar Ingila, ko kuma suna so su dawo kan bigiran suna kasancewa cikin top 5 ko top 4 ko top 3 waɗanda suke wakiltar Ingila. Da haka dole suna buƙatar su raba gari da Amorim. Idan daga kalaman Amorim idan ka tsaya ka duba gani, zaka ga kusan wannan korar abu ne wanda daman jiran lokaci ake yi. Yanzu su sun sanar sun ce yana mataki na shida, sun ga lokacin da ya dace ne. Daga kalaman Amorim a conference da yake, za ga yana nuna cewa a koda yaushe aka bashi offer kora kawai zai bar team. Duk lokacin da aka bashi offer ana so ya kauce daga wannan matsayin, zai kauce. Wanda shi ma zaka iya cewa kamar ya daɗe yana buƙatar wannan tayi, ko kuma ya daɗe yana jiran wannan lokacin da za a raba gari da shi, kusan ya gaji da sauran abubuwa da sauran wasu abubuwan kuma da basu fito ba za su iya kasancewa daga stakeholders zai da sauransu. So amma yanzu duka idan ka tattara rayuwar Amorim ta riga ta wuce, ya faɗi, nasarar wasa nawa yayi, shine worst coach, shine waye, duka ta riga ta wuce. Who next? Waye zai zo Manchester? Zai iya riƙe Manchester a gurbi na huɗu a gasar cin kofin Premier? Zai iya kai su zuwa Champions League ta idan an zo kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta mai zuwa za su iya cefano 'yan wasan da suke so su cefano domin su tunkari sabuwar gasar ta kofin zakar nahiyar Turai da kuma Premier? Za a iya kawo mai horas wanda za a bashi lokaci shi ma World Classic mai horarwa zai iya karɓar Manchester a wannan matakin? Idan ya karɓi Manchester, zai yarda da ƙudurar su ko shi ma zai zo da tsarinsa? Sabon system za a gina ko kuma a'a, zai zo ya ɗora akan abin da ake akai ne? Ina 'yan wasa a Manchester United da zai yi amfani da su? Irin 'yan wasan da yake so ne samar da su zai kawo su daban? Wani ƙalubalen ba koran mai horaswan ba, wa za ka kawo? Idan ka kawo, da wata falsafa ya zo? Idan ya zo da falsafa, za ta yi ma? Idan ta yi ma din, za ta baka kofi? Idan ta baka kofi din, za ta yi maintaining marketing din da Manchester take hakilu a kansa? Saboda Manchester ƙungiya ce wadda ita in dai har za a samu naƙasu wajen kuɗin shiga, za su iya raba gari da kowane mai horaswa. Kungiya ce wadda aka gina ta akan tubalin kasuwanci da ruhi na gudanar da kasuwanci da ikon sarrafa kasuwanci na Ingila.
Suna yin ƙasa, amma idan aka zo wajen kuɗin shiga suna sama. Ambassadorship da wasu kamfanonuwan, kwantaragin tallace-tallace, yawan sai da riguna, yawan shiga kallon wasa, burin gyara filin wasa, da dai sauran wasu abubuwan da su zama abin kallo. Shi yasa mamallakin kaso 25 ɗan kasuwa ne, kamfanin chemicals ne da shi. Amma me yasa duk sauran ƙungiyoyin Ingila da suke nasara ya tsallake sai to Manchester ya zo sai kaso 25? Business matters. So wanda za a kawo zai iya adapting da irin tsarin da su mahukunta suke so na Manchester? Wani ƙalubalen. Batu ne gashi nan ana ta yi tun bayan tafiyar sa Alex Ferguson. Ba a ƙara samun wani mai horaswa wanda Manchester United suka samu gamsuwa da yaƙinin cewa sun dawo kan yadda suke so ba. Masu horaswa aƙalla mabambanta guda 10 aka yi tun bayan tafiyar sa Alex Ferguson. Har yanzu ba a samu wanda ya dace ba. Manchester United suna buƙatar su yi haƙuri kamar yadda Arsenal suka yi. Suna buƙatar su yi haƙuri kamar yadda Man City suka yi. Za su iya ba mai horaswa dama 100% domin ya bijiro da sabbin falsafarsa, ya gina sabon system ɗinsa wanda zai iya bashi nasara? Ko a'a, suna buƙatar kawai world classic manager ne wanda rana ɗaya zai zo ya cimma musu burukansu? Da kamar wuya, ba kowane mai horaswa ba ne ba zai shigo cikin ƙanƙanin lokaci ya sauya wannan tafiyar da aka daɗe ana fama da ita a Manchester United. Idan ma an samu babban mai horaswa wanda zai karɓi Manchester, to fa shi dole zai karɓa da sharuɗa ne, don an san abubuwan da ya gindaya yana ganin dole sai an bi su domin amincewa ya zauna ko kuma ya sanya musu kwantiragi mai tsayi. Kuma babban mai horaswa, duk wani babban mai horaswa mai wayo baya sa contract mai tsayi a team, musamman ma irin su Manchester United ɗin da ka san a kowane yaushe za su iya raba gari da kai, su ma ba za su baka offer sa contract mai tsayi ba. Sai dai idan matashi ne wanda bai daɗe ba, ba mamaki su buɗe masa ƙofar shekara 5 ko kuma shekara 4 da option na ƙarin shekara guda. Amma dai dole da sauran kallo.